Da muka yi kudiri za mu yi, za mu je mu yi mashi magana akan ita kanta Mambila Power Project, za mu yi magana akan Ajaokuta, za mu yi magana akan dredging ɗin nan da na gaya ma, za mu yi magana akan Niger. A yanzu mun samu labari kan cewa hukumar Niger ta yi bayani tana neman kuɗi za ta yi dam. Idan ta yi wannan dam ɗin, to magana Kainji Dam ta ƙare. Kaga wancan faɗa da aka yi da ba ma so a yi, har muka je aka yi ta cece kuce, wannan abubuwan da muka ɗauka da ECOWAS ta ɗauka zai kawo mana koma baya na tattalin arziki da kuma fahimtar juna da mu da Nijar. Idan suka yi wancan dam ɗin, dama ga Chad, yadda kaga an yi Chad ya zama ba abin da za a iya yi, haka suke so su mai da Kainji in suka yi wannan dam ɗin. Daman kuma yarjejeniya ce tsakanin Najeriya da Nijar, ba za mu yi wannan dam ɗin ba, za mu bar ruwa kwalalo, amma kuma za ku ba mu wuta. Kaga mun toshe wutan nan ba sa samu. To dole su ɗau matakai. To mu abin da muke ƙoƙarin yi kafin a yi abin, mu shiga ciki mu ba da shawara domin a san mafita kan wannan.
To kamar yanzu kayi magana Mambila, so kuke kenan a farfado da aikin a samar da wutar?
An ɓadda kuɗi kusan over 1 billion US dollars akan maganar Mambila, kuma kun yi rahoto akai. Su waye suka karɓi wannan kuɗin? Su waye aka ba su kwangilar? Ai mun je Mambilan, kuma yan jarida kun je Mambila. Ba bayar ba, ba a yi ba, kuma an ci kuɗin. So me za a iya yi? Domin ita wannan Mambila, ina so in gaya ma duka sashen ƙasashen nan kowa yana idan gobe ta zo me za mu riƙe.
Wato ko ta kwana kenan, shirin ko ta kwana.
Shirin kwata-kwana. Mu arewa ba wani shirin kwata-kwana. Kowa kawai yana tafiya ne kansa, baya tuna gobe, baya tuna 'ya'ya, baya tuna abin da zai ba jama'a. Ɗaya daga cikin aibinmu, ni ma bana fidda kaina, shine gaskiya san arewa ya mana kankanta a cikin zukatanmu, mai biya bakinmu. Kuma ina jin takaicin yadda Najeriya take da yadda muka samu shugabanci a Najeriya da yadda manya-manyan mu suka tashi, amma san arewa ya yi mana kaɗan a zuciyarmu, sai dai a baki.
Kwanakin nan kun kirawo shugabannin tsaro na Najeriya, an tattauna da su, ana ta fama. Amma a 'yan kwanakin nan an je an sace mutane a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Gamboru Ngala. A Benue an yi rikici, an kashe sama da mutum 30. A Jos ana fama. Ga rikicin Zamfara ba a daina ba. Shin akwai fa'ida kiran waɗannan mutanen da ake kullum ana zama da su kuma bata sauya zani ba?
Ta gaskiya ɗaya ci bari wannan kira da muka yi, mun zauna da wayannan mutanen. Kuma a zaman akwai shi Minister of Finance. Ni ɗin nan na tashi na mar tambayoyi, kuɗaɗen da aka yi na budget, nawa ne ka bai wa ma'aikatan tsaro, nawa ka bai wa police, nawa ka bai NSA, nawa ka bai wa Air Force, nawa ka bai Navy and so on. Ya tashi ya fara yin bayani. Daga fara yin bayaninsa mun gamsu kan cewa rabin kuɗin da aka ce a ba su a budget supplementary, wanda tun Disamba ya kamata ce bai ba su wannan rabin kuɗin ba. Bayan da za mu ci gaba da irin wayannan mutane a shugabancin kuɗin Najeriya. Saboda haka wani lokacin zan gano wani abu ma ko ana yi ma da niyya ne. Matsalolin nan na cikin security mafi yawa arewa ne. Ba inda ake kashe mutum a sace mutum ya yi kwana 7 a kudu. Duk abubuwan arewa ne. Ka duba yadda ake a Katsina, ka duba yadda ake a Zamfara, ka duba yadda ake a Benue. Har ma na jin tsoro wata ran za mu wayi gari mu ji an ce ko jihar Zamfara ko jihar Katsina ta zama wata ƙasa daban, an ƙwace ta. Ina da tunanin wannan mai yiwuwa ne.